Tambayansa ta taƙaice ce, mace da take takaba, wani lokaci ya kamata mutumin da yake bukatan aurenta ya isar mata da saƙon soyayyarsa ko cewa yana bukatan aurenta? Lokacin da ya kamata a yi wannan shine lokacin da ta gama idda. Da zaran ta gama idda, ta yi wata 4 da kwana 10 yau. Dama ka'ida shine daga ran da aka yi 4 da kwana 10, daga ranar za ta yi kwalliyan, za ta yi wankanta, ta yi kwalliya. Da an hana ta kwalliya ko sai ta yi, an hana ta sa kaya mai kyau sai ta sa, ma'ana mai ɗaukan hankali. An hana ta yin su kitso mai kyau, su sa dukkanin abubuwan da zai sa a ta burge wani, an hana ta yi. To yanzu ta yi. To daga ranan, ko daga ranan yau ka san yau 10 ya yi, wata 4 da kwana 10 ya cika, shikenan ko a ranar sai ka gabatar da kanka. Ko ba haka ba ne ba? Garin kallon ruwa kai kwaɗo ya ma kafa ko? In kana buƙata, kana da sha'awa, kana da niyya, to kawai gabatar da kanka. Wa zai gabatar kuma? Kai mana, kai zaka gabatar da kanka. Mafhum? Mun fahimci wannan ai. Idan kana ganin menene, babu laifi tun kan a gama iddan ma. Allah ce wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khidbatin nisa'i aw aqanantum fi anfusikum alima Allahu annakum sadazkurunahunna walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa. Ka fahimta? Qawlan ma'ruf shine irin tun tana cikin takaban bata gama ba, ka shigo watakila kana shiga gidan ko wani abu, ka zo ka gaishe su, ko kuma sai ka zo ka yi gaisuwa, ya kaza kaza, to shikenan, Allah dai kaza, Allah ya kaza, ka yi qawlan ma'rufan, ka tashi ka tafi. Mun fahimta? Ka dan bawa yaron ta kyauta, ko ka dan mudo musu mudun shinkafa 5 ka kawo, ka ce maza a raka rayuwan wannan, duk ba laifi. Mun fahimta? Eh, kar kai wata magana fa. Qawlan ma'rufan ne wannan, shine akanantu fi anfusikum din kenan. A zuciyanka ko wani abu, to wannan dan kyautatawan da kake, tana gama idda, ita da kanta watakila za ta yi ƙoƙari yadda za ta sanar yadda za ka san ta gama idda. Mun fahimci wannan ko? To daga nan sai ka gabato da kanka. Allah ce kar dai ka fito ka nema tana idda, haramun ne wannan, tana takaba. Amma babu laifi irin wa'annan abubuwa, ƙaulan ma'ruf din ko irin wannan iya alamat ka yi su. Mun fahimta? A babin alamun kana ciki, amma bara ka nema ba, bara ka faɗa ba, ko wani kar ka gayawa, belle magana ta zagayo ya shiga kunnenta. Mun fahimta? Yawa, amma kyautatawa irin wannan babu laifi, magana ta ma'ruf babu laifi. Allah ya ce ya san kuna ɗan tuna musu ne, kuna ɗan nuna musu, kuna ɗan jefa musu alamun cewa kuna ciki ne, amma dai la tuwa'idhunna sirran, kar ka tura wani ka ce da Allah ka je ka ga wance fa in ta gama idda ta sanar da ni ina ciki. A sirrance Allah ce kar ku yi, haramun ne. Mun fahimta? Kai kar kanka, kar ka raɗa mata cewa in kin gama idda fa in sani. Mun fahimta? Eh, amma ba laifi ka zo kana shiga gidan ko wani abu alama ce ka wanci, to gaskiya wani Allah sarki kaza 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 kaza, macen kirki irin ki kam kaza kaza. Don ta ji wannan kalmar ba damuwa, shine kaulan ma'rufan. Eh, yabo ne kawai kai aiko. Eh, na'am. Ka fahimci magana? Shi halaccin neman zawarcinta da kawai da ranar da zaran ta gama iddanta ta kabanta, magana ya kare. Wallahu a'lam. Cewa saki biyun can suna nan akai, kamar Malikiya suka tafi, in ban manta ba har da Shafi'iya da wasu malamai da yawa magabata akai suka tafi cewa saki biyun da kai wa mace, ko da ta je ta yi aure daga ba sai ka dawo da to saki biyun suna nan. Abun da zai rusa waɗannan saki biyun shine nan da aka yi uku, in ta tafi ta yi aure to wannan sakin duk sun rushe. Mun fahimta? Wasu kuma suna cewa a'a, ai aula shine idan dai aka riga tunda ainihin aure yana rusa uku ma da aka yi ya sake dawo fresh, to ai aula ya rusa ƙasa da ma uku. Akan tafi akan haka suka tafi kan cewa baya rusawa. To kaga irin wannan in zaka ba mutum fatawa irin wannan, kana inda aka fi aiki da Malikiya, in ka ba da wancan fatawan sai a samu rikici. Ko ba gaskiya ba ne ba? Irin wannan kawai ka ce ya tafi gun alƙalai irin kotunan musuluncin nan. In ya je alƙali ya mayar mai da hujjansa, shi ya san wani irin hujjoji ya amfani da su da dalilansa a matsayinsa na alƙali. In ya mayar kaga ba wani rikici kenan. Amma kai mai ba da fatawa ba mai ba da hukunci ba ne. Mafhum? To wallahu a'lam. Ba a zuwa wurin binne arni. Ai shi binnewa din ibada ce a ka'ida. Mu binne mu jana'iza ibada ce a gunmu, ko? Shari'a ce muke bi, sunna ce, karantarwa ce tawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma ma su ma suna yin sa according to nasu addinin.
To kai ba za ka je ba. Illa iyaka in sun gama duk abin da za su yi da raƙe-raƙensu da waƙe-waƙensu da waye sun gama, to babu laifi a matsayinka na makwabci ka shiga ko ka je ka musu sannu, ka musu ta'aziyya. Mun fahimta? A da lafuzzan da shari'a ya halatta maka ka yi amfani da su na ba su haƙuri da nuna da taya su alhinin rasa ɗan uwansu da suka yi, shikenan. Mun fahimta? Da sharaɗin karkace ka nema masa gafara da waye. Allah ya gaya mana, Allah ya hana ko? Ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Aka hana annabi, aka hana duk mumine. Shi Annabi Ibrahim da kai kamar ya ce Allah ya gafarta, shi ma Allah ya ce ma kana sifaru Ibrahim li abi illa an mau'idatin wa'ada iya falamma tabayyana lahu annahu aduwwu lillahi tabarra min inna Ibrahim kana. Ka fahimci maganan? Da aka ba a zuwa a ce Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya Allah ya bashi aljanna, a babu wannan. Illa iyaka a wani ya rasu, to sannu, Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya ba ku haƙuri, kai sannu, an yi hasara. Ka sauke haƙi ko? Eh, na maƙwabtaka, na abokin aiki, abokin mu'amala, shikenan magana ya ƙare. Ka tashi ka je takanas ka ba su haƙuri, ka musu ta'aziyya, babu laifi a kai. Eh, amma ka je a wurin da za su gudanar da ibadan su, wannan bai halatta ba kai musulmi. Wallahu alam. Na idan ka zo ka ce ko wanda ba musulmi ba yana tafiya aljanna, ka yi karo da Qur'ani ko ba ka yi karo da Qur'ani ba? Ka yi karo da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ba ka yi karo da sunnan annabi ba? Ha, in dai don haka ne kan me yasa manzon Allah ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu? A'a, to in dai haka ne kan me yasa annabi zai yaki wanda ke bai ce la ilaha illallah ba? Eh, umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha fa idza fa'alu zalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqil islam. Ko ba haka ba ne ba? Ko ba wannan ba ne ba? Sadaka ɗin nan sharaɗin karɓanta shine imani, musulunci. Zakka haka, sallah haka, duk wani aikin alkhairi. Allah ce ma mana'ahum an tuqbala minhum sadaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi. Ha, in mutum ba a karɓi zakkansa ba, ba a karɓi sadakansa ba don ba musulmi ba ne, to ya zaka ce? Kuma uwa uba Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. In yad'una illa inasan wa in yad'una illa shaytanan marida la'anahu Allah wa qala la attakizana min ibadika nasiban mafruda. Allah ce duk wanda ya masa shirka Allah bai zai yafe masa ba, wuta zai shi. Ba zunubin da Allah ya ce in ka mutu kana yin sa ba kai ba yafiya sai shirka. Ha, to wanda yake bautawa wani me sunansa? Na'am? To ba mu san hujjansu ba. In ma suna da shi mu kam za mu ce ba mu sani ba ko? E, bayan da za a sharaɗin shiga musulunci shine abun nan, aljannar Allah shine imani da musulunci. Kuma tun da annabi ya zo babu wani addini da za ka yi a ban ƙasa in ba na annabi ba ya zama karɓaɓɓe gun Allah, ko akwai? Shi ne zai kai ka aljanna, ko ba shi ba ne ba? Ko ba shi ba ne ba? Innal islam inda inna dina inda Allahi. A can gaba Allah ce man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati wa huwa fil akhirati. Don Allah dan aljanna ashe masa hasararre a lahira wanda yake shiga aljanna. Me yasa zama hasararre? Don bai bi addini, bai imani ba, bai musulunci ba. Ba mu san hujjansu ba da suka faɗi wannan, wallahu alam. Ka sanar da ni, ba laifi. Eh, wani wanta ni kan ya wance kam ya take fama a wance, ai yanzu ta yi kusan wata 3 da Allah, to da Allah da ta gama gaya mini kaji, amma kar ka gaya kowa. In ta gama dai ka yi inform na, ka sanar da ni. Eh, shine din, ai babu laifi. Kar ya gaya mata. Ai baka ce ka je ba cewa kai ka je ka ce ina son ta ba, baka yi laifi ba. Mun fahimta? Kuma shi din ko zaka ce masa wani wallahi wancan nan fa ni ina son ta, in ta gama ida da Allah ka gaya mini, wannan baka da laifi akai, ba matsala. Mun fahimci wannan jama'a, ba matsala. Illa iyaka shi ba aikensa kai ba, sai ka ce masa ba fa aikenka ne ba, na gaya maka ne, ka sanar da ni in ta gama ta kaba, shikenan magana ya kare. Don shi ka gaya mai kana son tan, ba wai ka ce ya je ya ce mata kana son ta ba ne, ba laifi a kai. Mun fahimci wannan ko jama'a? Wannan yawa, wannan kana kamun kafa ne, kana kuma tsare gida ne, kada ta gama har ta kama kwalliya wani zai ɗauka baka sani ba, ko ba shine ba?
Babu laifi akai, wallahu a'lam. Na'am. Yace malamai sun ce musulmi ba zai dawwama a wuta ba. Lalle manzon Allah ya ce duk mutumin da a cikin zuciyarsa, man kana fi qalbihi mithqala dharratin min al-iman dakhala al-janna, ko duk wanda ya mutu akwai kwatankwacin ƙwayan zarra na imani a zuciyarsa zai shiga aljanna. Duk wanda ya mutu akwai imani kwatankwacin ƙwayan zarra na imani zai shiga me? Aljanna. To shi ake nufin bai dawoma a wutan ba ko? To amma ya yadda ya je wutan? Shi ne abun tambayan ko? Mutum ya yadda ya je wutan? Ka kaddara daga baya akwai waɗanda za a fidda su can ƙarshe ƙarshe. Allah zai ceto ran tashin kiyama. Annabawa za su yi ceto. Bayin Allah na gari za su yi ceto. Shahidai da yawa gurub gurub masu yin ceto. Ƙarshen ceton Allah, Allah ma zai ceto. Mun fahimta? Ƙarshe ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi ta zuwa yana faɗuwa yana neman fada. Allah ya ce ka je ka kwaso a wuta ka fitar, ka je ka kwaso, ka je ka kwaso, za a bashi damammaki da yawa na ƙarshe. Mun fahimta? To amma matsalar mutum ya yadda ya je, abin da ake tsoron kar ka yadda ka je, kar ka yadda ka je, kar ka je ana cewa musulmi bai da wama a wuta ba, ka ce to zan yi tashar holiyata, in na je wata kila bai fi amin kunan shekara 100 ba ne ko shekara 1000 ba a fidda ni. Kamar da lan tamassana nar illa ayyaman, ba gaskiya cewa ba za ka zama kai koyi da Bayahude. Wallahi kar ka yadda. Allah ce wa gharrahum fi dinihim ma kanu. To kar ka yadda kalmar cewa musulmi bare da wama wuta bai sa kai ta sabo don kana musulmi. Ka rudu da wannan, a'a kar ka yi wannan. Kai ta aiki tukuru. Jinya tana daga cikin sabubban sa hada sallah. Tafiya tana cikin sabubban me? Hada sallah. Ruwan sama mai tsanani yana cikin sabubban hada sallah. Wannan kaɗan na kawo mana misali. Mun fahimta? In ba wannan ba, mutum ya yi ta haɗa sallah haka kawai kamar yadda ya faɗa yanzu. Mutum ya zauna bai yi azahar da la'asar ba, watakila sai can dabban gariba. Wani ma har magariban duk tarawa zai yi, sai ya gama duk sungullansa ta duniya ya koma gida, sai ya miƙa Allah azahar ɗin da la'asar ɗin da magarib ɗin da isha'in, sai ya ce ya kwanta kuma shikenan sai ya ɗauka an sha. To wallahi hadisi ingantacce, duk mutumin da ya bar sallah lafiyansa lau, ba uzuri na shari'a, har lokacin ta ya wuce, malamai mafi yawa sun tafi ko yayi ba ta da ƙara'i, ko yayi ta ma Allah bai karɓa ba. Shine zance mafi inganci, kuma akai jamhur suka tafi. Duk mutumin da ya bar sallah azhar la'asar bai yi ta ba har ya kaman yanzu ɗin nan haka kawai ba uzuri shar'i, wai sai yanzu ne zai tashi ce zai yi azhar yayi la'asar. Azhar da la'asar sun fita ko ba su fita ba? Sun zama ƙara'i ko ga wanda uzuri ya kama. Mutum ya ƙi haka kawai ba uzuri na shari'a. Mun fahimta? In lokacin sallah ya fita bai da wannan sallan ba ƙara'i a kansa, ɗaya kenan. Don ba a ma yi maganar ƙara'in ba. Duk ƙara'i da kake ji ake faɗa ana magana ga mai uzuri ne, wanda bacci ne ya hana shi, uzuri ne ya hana shi, wanda na shari'i, wanda shari'a ya yarda da shi cikin uzurruka bai yi ba, to sai a ce ƙara'i ko? To amma inda gangan ne, malaman sun tafi duk wannan sallan na farko ba maganan biya ba, a ce a bayi magana a cikin biya ba. Mun fahimta? Ko ka biya shi kenan dai, wanda suka ce a biyan ka biya to shikenan, amma kar ka ɗauka ta karɓu. Suka ce ba za ta karɓu sam. Yawan tubanka, yawan nadamanka, yawan gyara alaƙanka da Allah, wannan watakila ya sa Allah ya yafe maka. Amma akwai hatsari mai girma ƙwarin gaske. Ku duba la'asar fa, manzon Allah ce duk mutumin da la'asar ta kuɓuce masa, kun san girman hasarar da yayi? Kamar yayi hasarar duk dukiyansa. A ce da dukiyansa, da matansa, da ƴaƴansa, da uwarsa da ubansa, da iyayunsa da ƙannensa a rana ɗaya duk su mutu, dukiyansa duk ta ƙone ta halaka a rana ɗaya. Annabi ya ce to in zaka kwatanta hasarar wanda ya rasa la'asar, to da wannan hasarar shine watakila ya kusan yayi kama, ya kusan ya zo daidai kaɗan. Mutumin da ya rasa ahlahu wa malahu, la'asar kaɗai. Mun fahimci wannan jama'a? To akwai hatsari. Allah ya gafarta mana. Abinda muka akwai to wannan kam gaskiya ya tsakanin hukunci ne kawai za a yi, don shari'a ba ta yi magana akan wannan kai tsaye ba. Da kafaran wanda ba mumini ba, Duk da wasu malamai sun ce akan yi kafaran wanda ba mu ba rabin kafaran mumini. Akwai malaman da suka tafi a haka, amma a aya karara babu maganan kafara akan wanda ba mumini ba ne, ba musulmi ba ne ba. Allah ta'ala ya ce wa ma kana lil mu'mini an yaqtula mu'mina illa khata'a, ko wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu wa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fa tahriru raqabatin mu'mina wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq fa diyatun musallamatun nabi wa tahriru raqabatin mu'mina wa man lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'aini tawbatan min Allah. Ka gani, da farko Allah ya ce bai dace mumini ya kashe mumini haka kawai ba, sai bisa kure. To duk muminin da ya kashe mumini bisa kure, abu biyu zai yi: zai biya diya, zai yi mai kafara ta hanyar azumi, a ta hanyar yanta bawa ko wuyaye ko azumi din, kamar da ayan ta faɗi a ƙarshe ƙarshe. Idan ko wanda aka kashe mumini ake magana ko, in wanda aka kashe mumini ne amma danginsa abokan gaba ne, to shi ba maganan biyan diya, diya ya faɗi, amma za a yi kafara, shine tare wata mumina. In wanda aka kashe mumini ne amma danginsa kafuran amana ne, ana zaman lafiya da su, ba musulmai ba ne, amma na farko dai shi mumini ne, kaga akwai maganan kafara kenan. Sannan danginsa abokan zaman lafiya ne, ba abokan faɗa ba ne, to shi ma za a ba su diyansa. Abu biyu kenan ko? A wancan da danginsa abokan gaba ne ba diya, akwai kafara, amma mumini ne. A nan mumini ne, abokan yan uwansa danginsa abokan zaman lafiya ne, akwai alƙawarin zaman lafiya da mu da musulmai, za a yi abu biyu kamar na mumini, kamar na musulmi mai dangi musulmai, za a biya diya, za a mai za a yi ne abun nan. To ƙarƙashin ayan malamai sun tattaunawa da yawa. To a nan wasu suke cewa wanda ba mumini ba, sun kawo wasu dalilansu da yawa cewa akan biya diya shi ma, amma rabin diyan na musulmi. Mun fahimta darajarsa kenan. To wallahu alam. To a yanzu a nan kaga ya danganta irin hukuncin da hukuma ta musulunci ko hukuma ta abunan ta yanki. To a nan dai ba a yi maganan kafara ba, duk kafaran da aka yi magana an yi ta ne akan in mumini ne wanda aka kashe ɗin. Wallahu alam. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada kai, kurakurai Allah ya gafarta mana, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi, Allah ya sauƙaƙa mana dukkan tsanani. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.